Wane ɓangarori ya kamata a ce iyaye sun mai da hankali a kansu akan abin da ya shafi tarbiyyantar da 'ya'yansu? Mu sani cewa kamar yadda na faɗa, yaro ba wai abinci da abin sha da abin da zai rataya a wuya na riga ko sutura kaɗai yake buƙata ba. Yaro yana buƙatar tarbiyya a ɓangarori kamar haka. Abu na farko shine a tarbiyyar imaniya. Ɗora yaro ko jan hankalinsa da kafa shi akan hanya wadda take ta daidaitacciyar aƙida a cikin addinin Musulunci. Kar mu bar tunanin 'ya'yanmu ya zamanto ba mu da ta cewa, ba mu da wani abu da muka dasa musu a cikin zukatansu, a cikin tunaninsu na tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah da sanin waye Allah, menene abin da ake buƙata a gare shi. Abubuwa na ɓangaren aƙida so da dama yakan kubce mana. Zai zamanto abu mai kyau ya zamanto yaran mutum suna ƙanana mu dasa musu soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin zukatansu, mu nuna musu sifofi na ƙwarai kyawawa na Allah Maɗaukakin Sarki tsarkaka. Wannan zai sa su ji suna ƙaunar Allah a cikin zuciyarsu. Bittali ƙaunar Allah Maɗaukakin Sarki ita take jan mutum ta kai shi zuwa ga tudun mun tsira ta hanyar bin umarni na Allah Maɗaukakin Sarki. Malamai sukan kwatanta ɗan adam a matsayin idan yana so ya samu ingantacciyar rayuwa, ingantaccen aiki, to ya zamanto kamar kwatankwacin wani tsuntsu ne, wanda kan wannan tsuntsun shine soyayyar da ɗan adam yake yi mawa Allah Maɗaukakin Sarki. Fuka-fukan wannan tsuntsu kuma shine alkhawf war raja. Mutum yana tsoro kuma sannan yana sa rai da rahamar Allah. Da wannan ne mutum zai kai ga inda yake so ya kai. In babu soyayyan nan, tsuntsu babu kai zai rayu? Ba zai rayu ba. Don haka mu dasa wa 'ya'yayenmu soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki, mu alakanta su da sanin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki da ma'anoninsa, mu alakanta su da kissa da izzarsa da buwayarsa. Kalli faɗin duniya, kalli sama yanda girgije yake haɗuwa ruwan sama ya sako, kalli yanda bishiyoyi suke fitowa, yanda za mu binne ƙwayar zarra ta fito ta zamo bishiya, kalli yanda kaza yake faruwa. Duka wannan yana faruwa ne ƙarƙashin ikon Allah. Duniya ga baki ɗaya tana ikon Allah Maɗaukakin Sarki ne, yana juya ta yanda ya ga dama. Allah shine mai tsarawa, shine mai kaza. Kina faɗa kina ganin kamar ba zai fahimta ba, akwai lokacin da waɗannan maganganun da kika yi mishi mai kama da rubutu akan dutse na ƙuruciya za su zamanto mishi jagorar rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da Mu'az, suna tafe akan dabba, yake ce mishi: "Ya gulam, ihfazillaha yahfazka." Ya kai ɗan ƙaramin yaron nan, ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye umarnin Allah, sai Allah ya kiyaye ka. A wannan shekarun yake gaya mishi. Mu'az sai da ya girma ya zamanto babba yake hakaito ga yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi. Ashe ba a raina shekarun yaro gurin sa mishi aqida wadda take ta ƙwarai, musamman duba da yanda rayuwar mu ta zamanto yanzu a cikin wani yanayi na kakanikaye akan abin da ya shafi munanan aƙidu da suke yawo a cikin al'umma. Aƙidu wanda da masu ita ba su isa su bugi ƙirji su fito su furta abin da suke so su furta ba, amma yanzu saboda yanayi da aka tsinci kai za a fito da waɗannan. Da haka mu yi wa 'ya'yayenmu ganuwa da katanga da abin da ya shafi sanin Allah, sanin girmansa, girmama Allah Maɗaukakin Sarki, soyayya su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yi masa biyayya, fahimtar menene abin da yake magabata na ƙwarai suka rayu a kai, mu zamanto musu kyakkyawan misali na ƙoƙarin bin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta na hukunce-hukunce, tare da nuna musu da kwaɗaitar da su cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar wa bayinsa waɗanda suke nagartattu kyakkyawar rayuwa a duniya da kuma samun kyakkyawan makoma da kyakkyawan sakamako a ranar gobe kiyama.